An kawo shi masallacin a buge, bai san inda yake ba. Ina faɗa wannan tsakanin da Allah ne, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه
Kun san na fassara ayan nan da ya karanta? To bayan ya zo, a taƙaice dan ba lokaci, malam ya zo ya ɗauke shi, ya hana shi shaye-shaye, ya ɗauko shi aka kafa haya islami, ya kawo shi. Ni yana gaba da ni, amma tare muka yi haya islami. To ya saba shaye-shaye, ba zai daina ba. Ya zo masa jiki. Ƙarshe yanzu da kasan Lipton haka ya mai da wiwi, dafa shi ake sha. Wasu abubuwan ba za mu faɗa ba don manya ne, karka ce wai mun zurfafa wajen ɓatawa. Da aka zo ya yi haya islami ya gama, ya yi university ya gama. Ali Kazaure, sunan kansilan Ali Kazaure Bulus a lokacin. Sheikh Muhammad Sani Jingir, zamanin NRC da SDP, ya ce a kira yaran nan, aka kira muka zo. Ya ce ban yadda ba da ranmu duk musulmanmu a ce Bulus ne kansilan mu. Ya ce ba mu yadda ba. Ya ce ku je ku zauna. Muka je muka zauna. Ya ce to ku fidda ɗaya. Da muka zo sai ya fidda shi, ya fi mu shekaru, ya fi mu kuma shi ya yi digiri, mu ba mu ba a lokacin. Sai malam ya ce to, ya nuna shi ci digital imam ɗin da kuke gani, ya ce kai ne kansilan mu. Malam ya sa ya siyo fom, ya sa mar hannu, ya ci kansila a NRC. To ka san siyasa da neman aure, in ka shiga in siyasa, yan SDP suka shiga bincike, sai zamana duk police station ɗin da ke Jos North yanzu aka je ka bincika, wallahi sai ka ɗauko file. Akwai file ɗin shi, in bai ma yarinya fyaɗe ba to ya saci mita. Suka tattaro abubuwan. In kuka zagi malaman mu sai mu tona muku. Ƙarshe za a tura shi, da aka duba fom ɗinsa, wanda ya rubuta hannu ya sa hannu shine Sheikh Ismail Idris. Sai alƙali ya ce wannan a ƙa'idar dokar Najeriya ana kiransu authority, ba sa gangancin rusa ƙasa, saboda ƙungiyar da ya kafa ita kanta Najeriya tana cin albarkacinta. Shine sanadin da ya sa aka bi shi. Kuna jin wannan? Da aka zo, ina yanke karatun in gaya muku waye shi. Wani malami rikici ya haɗa su a jihar su can ta Gongola. Suka koro shi, malam ya ɗauke shi ya ajiye shi a nan Jos. Suka ce ba ɗan goyo ba ne, zai maka illa. Da aka yi tawaye, lokacin da ya tawaye a Jos layin Idi Mai Barkono, Jama'atu Nasril Islam, 'yan ɗariƙu da wanda suka ce su ma 'yan tawaye suka taru ranan. Ni a layin nake, a gidan Idi Mai Barkono nake. Shi Idi Mai Barkono a gidansa nake ni. Malam iya kallon ka inda ka san Idi haka suka cika. Yana zagin malam, ana kabbara, ana dariya, an rusa Izala. Sai shi ya taso wannan digital imam din. Sai ya ce jama'a, aka ce na'am. Ya ce wallahi billahi duk wanda ya taba ganin Sheikh Ismail ya yi sallah ga 5,000. Sallah fa 5,000 na wancan lokaci fa kusan shekara 30. Duk wanda ya taba ganin Sheikh Ismail ya yi sallah ga 5,000. Baya sallah, baya sallah. Muna ko ba ku san me ake yi ba, kuna shirme. Na zo na man raddi mai ƙarfi a masallacin Angorogo. Na caccake shi, na faɗi wannan abun gaba ɗaya da aka yi. Da shan wiwin, na ce ku zo police station na Angorogo, na ce wallahi akwai file ɗinsa. Daga nan ne sai gudu Abuja. Tunda na masa wannan raddi, lokacin ina da ƙuruciya, ina jefa abun fata-fata. Da aka yi haka shine gudu. Amma bari ga muku wani abun alkhairi. Wallahi aikin da ya ci kansila ya yi aiki mai yawa. Dan adam karkaɓa abin da ya. Ɗaya da ya tafi Abuja ringa buge-bugensa, sai aka zo aka kira sunaye, aka yi masallacin 'yan majalisu. Sai suka zo suna neman limamai, sunansu ya fito. Sai SS suka zo gun malaminsa, surukin nasa malaminsa. Suka zo suka ce akwai wani sunansa wane, yana daga cikin wanda yake son ya shiga limanci masallacin 'yan majalisu, sunansa wane. Ya ce ai dan iska ne, ai mashayi ne, kar ku bashi. Suna ɗauke da na'ura a jikinsu. Sai suka zo gun Sheikh Muhammad Sani a Jingira ofis. Suka ce aka rama kallahu, mu sunan mu ma'aikata ne. Mun zo ne Akwai masallaci a masallacin 'yan majalisu a Abuja, cikin wanda suke neman limancin Juma'a akwai wani, kuma ya ce a nan yayi makaranta, kai ne principal ɗinsa, kuma kai ne malaminsa, ubansa. Malai ce haka yake. To me za ka ce? Malai ce eh to yana da ɗan ƙiriniya, amma dai yana da kirki. Ku ji malami uba. Za a iya bashi limanci? Ya ce eh, za a iya bashi, kuma ina roƙon Allah ya shirye shi. Wannan kalma ta Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir shine sirrin da aka bashi limancin Abuja. Wallahi azim gashi da ransa, ni da shi a Abuja a gidansa yake ce mun Malam Musa Albu, ya ce mun malami ba malami ba ne. Nace na'am. Yace wallahi ina shiga coci kuma muna mitin da Kiristoci, su ne 'yan Kirislam. Zaka ji Albani yana kiran sunansa yana cewa su wane 'yan Kirislam. To shine wallahi ni da shi yake ga mun a gidansa, yake cewa wallahi yana shiga coci suna mitin, yana zuwa gun 'yan Shi'a maulidi. Haka ana nuno shi kuna gani, kana ganin fuskansa ka san mashayi ya ma canja daga sifa ta malamai. To wai shine zai fito ya zagi Sheikh Muhammad Sani Jingir. Mu shiru muke yi, amma duk wanda ya ce zai taba mana malamai iyaye, mu ba za mu ƙyale shi. Wannan fa kaɗan na ga muku, wallahi cikin muhadarar ta 100 na zabge 80 dan ta yi.